الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan yammaci na 21 ga watan Sha'ban, jira shekara 1445 daga Makka zuwa Madina, wanda wannan majalisi namu na karatun hadisin manzon Allah alaihi salatu wassalam da muke karanta Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan, a wannan masallaci na Mus'ab bin Umair wanda yake Alaba Rago, Abuja. Wannan shine majalisi na biyar a cikin gwanon karatun wannan littafi, kuma insha Allah ta'ala za mu tashi da yake akwai bambancin shafi na wada naku. Wannan dai za mu tashi kusan shafi na 16. To, nawa 16, babe na 9, babu dalilu ala sihhatil Islami man hadarahu al-maut ma lam yushrah fi an-nad'i, wa huwa al-ghargara, wa nasakh jawaz al-istighfar lil mushrikina, والدليل على من مات على الشرك فهو في أصحاب الجحيم، ولا ينقذه من ذلك شيء من الوسائل. Wannan shine karatunmu na yau insha Allah ta'ala. Malai ce babin da ke nuna dalili ala sihhati Islami man hadarahu al-maut, dalili da ke nuna ingancin mutumin da mutuwa ta halarto mashi lokacin da yake gab ga mutuwa, ya inganta ya tuba kuma Allah ya karɓi tubarsa. Malam yushra fi naz'i, matuƙar ba a kai wajen shirya rai ba. Ba gan shi ba? Eh, ka duba cikin abin nan? A cikin jaka kuma da cikin kambodi sai ka duba wurin. Malam yushra fi naz'i, matuƙar ba fara cire rai ba. Wato idan ba kai ga cire rai ba, to yana da dama ya tuba kuma Allah ya karɓi tuban shi. Wa huwa gargara, shine gargara. Lokacin da mutum mutuwa ta halarto shi, akwai alamu da suke nunawa. Za ka ga alamu sun nuna cewa yana gab ga mutuwa. Tun yana magana ba zai iya magana ba, tun yana ganewa ne ba zai iya ganewa ne ba. Idan ana ɗora masa abinci, abincin yana dawowa. Idanun baƙaƙen sun koma fari, kuma idanun sun kakkafe, ba sa iya wato juyawa. To alama ne na mutuwa. Idan ba a ci gaba da cire ran ba, ci gaba da cire ran shine gargara. Shine faɗan Allah ta'ala: kalla iza balagati taraqi wa qila man raq wa zanna annahu al-firaq wal taffatu as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhinil masaq. Allah ya ce tabbas iza balagati taraqi, idan rai ya je maƙogwaro, ya riga ya kai yana gab ga fita, wa zanna annahu al-firaq, Shi kan shi mara lafiya ya tabbatar da lalle zai bar duniya. Akwai lokacin da shi kan shi ya san ba zai tashi ba, zai mutu. Wakila man raq, a riƙa tambaya ina likita, ina mai magani, waye zai rukiya, a roke shi a kai shi asibiti, a je a duba a gani yaya abun yake. Shine wakila man raq. Wa zanna annahu al-firaq, shi kuma ya san tabbas zai bar duniya. Shi yasa wani idan yana cikin rashin lafiya na ajali, idan aka ce za a kai shi asibiti, sai ce a bar shi a gida, kada a kai shi, domin shi yasa abin da yake gani. Kuma ba yi da ikon ya ce yana ganin mala'iku, ba yi da ikon wani bayani da zai yi wanda zai tabbatar da alamun zai mutu. Saboda irin wannan ya daga cikin dalilai masu tarin yawa da suke nuna alamun mutuwa, shine ta hanyar da za a kare harshe, ba zai iya magana ba, ba zai iya cin abinci ba, ba zai iya duk wani abin da ya kamata ba zai iya ba. To a wannan lokaci za a riƙa tambayan marrak, wane ne mai rukiya, wane ne zai yi masa rukiya, babu. To amma lokacin da rai ya kai ana tatso shi, ana fito da shi, to a lokacin ko ka ce ka tuba, Allah ba zai karɓa ba, ko ka yi istighfari, Allah ba zai karɓa ba, ko ka yi salatin annabi, ba zai shiga wurin ba, saboda an riga an soma jawo ran, an tatso shi daga asali. Kila ya baro ƙwaƙwalwa, ko ya baro ƙafafuwa, ko ya baro hannu, yana gab ga hita. To a lokacin ko da mutum ya tuba ya yi istighfari, Allah ba zai gafarta masa ba. Shine lokacin da Fir'auna ya ga zai mutu, duk irin abubuwan da ya riga ya yi, kawai sai ya ce ya tuba. Ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Na yi imani da abin da banu Isra'ila suke bautawa, kuma ni ina daga cikin musulmai. Sai Allah ce al'ana wa qad asaita qablu, a yanzu zaka ce ka yi imani bayan da ka saba, ka zama daga cikin mabarnata, a yanzu zaka yi imani? Abu ne wanda ba zai yi ba, saboda a can shi Fir'auna ya faɗi abubuwan da ya faɗa wanda Allah ta'ala ya fushi da shi. Ya ce faƙala ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku mafi girma. In ma akwai wani Allah to bai yi musu ba, amma dai shine sama da wancan Allah. Fir'auna ya faɗi wannan magana, sai Allah ta'ala ce fa akhazahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Daga nan ne sai Allah ya kama shi da maganarsa na ƙarshe da na farko. Kuma ya faɗi maganganu da yawa, ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban taɓa gaya muku akwai wani Allah ba in ba ni ba, in ma akwai shi to ƙarami ne. To wannan magana ta yi muni ƙwarai da gaske. Kuma ya riga ya gaya masa, ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anhari tajri min tati afala tusiru, ba na gaya muku ni ne mai mulkin Misra ba? Duk wannan ƙoramin da kuke gani suke gudana a ƙarƙashi na mulki na ne, ko ba kwa gani? Kuma ya gaya masa cewa am ana khairun min hadha alladhi huwa muhin wala yakadu yubin, ba na gaya muku ni ne mafi alkhairi ba fiye da wannan wulakantaccen, cewa da Annabi Musa, wanda wala yakadu yubin, ko magana bai iya ba. Allah ce duk bayan ka faɗi wannan abubuwa da ka ga dama, sai yanzu zaka ce ka tuba? To sai ya nuna duk abin da mutum ya faɗa lokacin da zai mutu, in dai ana gab ga cire rai, to Allah ta'ala ba zai karɓi wannan tuban ba. Amma idan mutum yana gadon rashin lafiya, yana ganin alamar mutuwa, to hadisin ko mu ce babin yana magana akan babu laifi mutum ya faɗi wannan kalma ya ce ya tuba, kuma Allah Maɗaukaki zai karɓi tubarsa. Shine ma'ana malam yushrah fin naz'i wa huwa gargara, shine matuƙar ba a fara cire ran ba, shine gargaran da bai zai iya magana ba. Sannan babin zai magana nashu jawazil istighfar lil mushrikina, an shafe neman istighfari ga mushrikai. Duk wanda yake mushriki ne ya mutu, to ka nemi mai gafara, ko mahaifinka ne, ko kanin mahaifinka, ko mahaifiyarka, ko wane ne. Domin ya tabbata ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim ya yi masa wa'azi, ya masa wa'azi, wa'azin ya ƙi karɓuwa. A ƙarshe sai ce sa'astaghfiruka rabbi innahu kana bi khafiya.
Da zan roƙa maka gafar Ubangiji na, don Allah Maɗaukaki mai gafara ne. Kuma Azara kafiri ne, mushriki ne, ya yi ƙoƙari ya roƙi wannan gafara. Allah Maɗaukaki ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Da Annabi Ibrahim ya gane babansa dai maƙiyin Allah ne, sai ya daina masa istighfari. To babin zai magana akan shafi, domin da mushrikai suna irin wannan. Mutum yana musulmi, da Laraba sukan irin wannan a lokacin jahiliya, mutum musulmi mahaifinsa mushriki sai ya roƙa masa gafara a wurin Allah, to sai Allah maɗaukaki ya zo ya kauda wannan qadiya, babu ta. Wa dalilu ala man mata ala shirki, kuma zai magana a mutumin da ya mutu akan yana mushriki, fa huwa min ashabin nar, ba abin da zai hane shiga wuta. Wala yunqidhuhu min dhalika shay'un, ba abin da zai tsamar da shi daga shiga wutan nan. Min alwasa'ili, na daga wasu dalilai, abubuwan da zai yi, a ce yayi kaza, kada yayi kaza, ya bar kaza, duk abubuwan da zai yi to ba za su samu karbuwa ba. Ba maki mutum mahaifinsa ya mutu, ya gina masa masallaci, ko ya sai masa alkur'anai a raba, ko ya je masa aikin hajji, ko ya ce a roƙa ma ubansa gafara, duk wannan ba za su yi amfani ba. Shi yasa lokacin da baffan shi manzo Allah ya bar duniya, shine Abu Talib, za mu karanta hadisin ta nan gaba. Babu irin ƙoƙarin da bai ba don ya ga cewa ya cimma wannan mataki, abin da ya gagara. Har ma wata rana wani Abdullahi bin Ubay, wato ɗansa Abdullahi, lokacin da mahaifin baya da lafiya, Allah ya masa wafati ya rasu, sai shi Abdullahi ya zo wajen manzo Allah ya ce yana neman alfarma, manzo Allah ya bashi alkibbarsa a saka mu shi Abdullahi shi ibn Abdullahi bin Ubay, ko manzo Allah ya bashi wannan alkibbar aka yi masa lufafi da ita. Yace alfarma ta biyu yana son ya je ya mai sallah, kuma manzo Allah ya je ya mai sallah. To lokacin da ya je wajen sallah shine wannan aya ta sauka, la taqum ala ahadin minhum mata abadan wa la taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum mushrikun hum kafirun. Daga yau kada ka sake tsayawa akan kabarin mushriki irin wannan kafiri munafiki, kuma kada ka ƙara neman masa istighfari. Kaga a nan ga alkibbar manzo Allah yayi lufafi, ga annabi ya mai sallah, amma duk da wannan bai tsallakar da shi ba. To kaga mai cewa Allah sa su ga annabi, ganin annabi yana da kyau, amma akwai inda ganin annabi ba zai amfane ka ba ko a kiyama ne. Saboda akwai Allah maɗaukaki ya ce wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yaya jama'a za su kasance idan aka taho da su, kowace al'umma da mai ba da shaidu, kowane annabi da jama'arsa zai ba da shaida, kai kuma manzon Allah mu zo da kai ka ba da shaida akan wannan al'umma. To a wannan lokaci jama'a za su zo, al'ummar manzon Allah da musulmai da kafirai, sai manzon Allah ya kalli ɓangaren hagu sai ya ce ha'ula'i qad baddalu wa ghayyaru fasukan fasukan, a tafi da su, a tafi da su, za a koro su kamar yadda ake koro raƙumma. Saboda haka akwai kuma inda za a ga annabi inda zai ba da ruwan alkausara bayan an tsallaka siraɗi, to nan ne ganin manzo Allah zai amfani. Allah sa mu gan shi a wannan wurin. Amma duk abin da za ka yi, kai shi a ilmance, a dalilance. Wannan yawon mushriki kam, ko da ubansa annabi ne, ko da ɗansa annabi ne, kasancewar babansa annabi bai amfana masa komai, kasancewar ɗansa annabi bai amfana masa komai. Tun daga Annabi Ibrahim shine daraja ta biyu, shine number 2 daga Annabi Muhammad sai Annabi Ibrahim. Amma kuma ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Shi manzo Allah kansa ga baffansa, za mu karanta hadisi nan gaba. Saboda haka shi mutum ya zama mushriki, ɗansa mutumin kirki ba ya amfana ma komai. Duk wanda aikinsa ya jinkirtar da shi daga alkhairi, to nasabarsa ba za ta kai shi gaba ba. Idan mutum yana cewa ai shi babansa malami ne, ko da babanka annabi ne, aikin banza ne ai. Shine malamai suka ce wai laysal fata man qala kana abi, innamal fata man qala ha ana za. Ba samari ba ne wanda zai ce babana shine wane, ai babana wane ne, aikin banza kenan. Samartaka da gwarzantaka da bardantaka ka ce ni ne wane, ni ne gani a nan, ni ne wane, amma babanka shine wane, ba aikin banza ba kenan. Saboda haka ko babanka annabi ne, idan baka da addini aikin banza ne. Ku duba Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, ga ɗansa Kan'an. Allah ya alƙawarin zai tsallakar da Annabi Nuhu da ɗan da iyalansa, Sai aka yi rashin sa'a, aka yi ruwan sama, sama da ƙasa ruwa yana sauka. Allah ya ce annabi Nuhu ya fita da shi da jama'arsa. Saboda haka ga jirgi su hau, irkab fiha, hau wannan jirgi, bismillahi majriha wa mursaha. Tuka jirgin shine bismillahi, in za ta yi kwana bismillahi, in za ka tsaya bismillahi, in ma za a ƙara gudu duka dai bismillahi. Saboda waye tajri bihim kal jibal, ga jirgin yana tafiya a cikin ruwa kai ka ce wani katon dutse ne. Wa nada Nuhu ibnahu, farko aka ce da ya ga ɗan a cikin ruwa yana ta ƙoƙarin halaka, yana ƙoƙarin halaka, sai annabi Nuhu ya kira ubangiji ya ce inna ibni min ahli, wato ɗana yana daga cikin iyalina. Don shi da kansa ma ya ce wa ɗan nasa irkan ma'ana wala takum alkafirin, zo ka hau jirgin nan kada ka zama daga cikin halakaku. Sai ɗan ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, ya ce tafi da jirgin ka baba, ba zan hau jirgin ka ba, wannan jirgin kasada, kaga wannan dutsen shi zan hau, zai tsallakar da ni daga teku. Sai ce innahu, yadda al'amari yake, la asmal yawma illa man rahim, ai yau babu tsira, ba wani tsira sai wanda Allah ya so, ka zo ka hau jirgin nan. Yace ba zai hau ba. Wa hana bainahum al-mawju, sai tagoro ta shiga tsakaninsa da ɗan nashi, fa kana min al-mughraqin, sai aka halaka da shi. To wannan abin ya sa annabi Nuhu ya damu. Wa nada Nuhu rabbuhu rabbi inna ibni min ahli, ya ce ya Ubangiji ɗana fa yana daga cikin iyalina, kuma ka ce za ka tsallakar da ni da iyalina, to kuma ban ga ɗana ba. Yanzu me yake nufi wannan tambayin da yi? Kuma ya ce wa anta wa anna wa'adaka alhaq, alƙawalinka baka sabawa, wa anta ahkamul hakimin, kai ne alƙalin alƙalai, kuma gashi ban ga ɗana ba. Yanzu inda ba annabi ba ne wannan tambayan, me za a ɗauki wannan tambayan? Kaga akwai zargi ko? Sai Allah ta'ala ya ce ya nu inni a'izuka an takuna min al-jahilina, ina maka kashedi da wa'azi kada ka zama daga cikin jahilai. Nace zan tsallakar da kai da iyalinka, innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih, ai ba ɗanka ba ne, yayi aiki ba irin aiki managarci ba, ka haife shi ne kawai amma ba ɗanka ba ne. Kun gane maganan ko? Saboda haka ko da ɗa annabi ne babansa, ko da baba annabi ne ɗansa, in ba akan hanya ya mutu ba, to babu yanda za a yi shiga aljanna. Shine karatun namu na yau. Ga hadisin, hadisu Musayyib bin Hazanin. A hadisi shine Musayyib, shi ko Musayyib wato yana da tarihi. Kun san a can baya mun dan karanto daga cikin tarihai muna na sahabbai waɗanda ya kamata mu san ma'anarsu. Shi Musayyib ɗa ne ga Sa'id, wato Sa'id shine ɗan Musayyib, shi kuma Musayyib mahaifinsa shine Huzunu. To shi Huzunu ba ma guje ne, lokacin jahiliya ya zo ya musulunta a wajen manzon Allah alayhi salatu wassalam. To kuma ka'ida idan mutum zai musulunta, manzon Allah ya tambaye mai sunanka. Kamar yanzu idan mutum ya musulunta sai ka tambaye mai sunanka, idan ya ci karo da musulunci sai ka canza mai suna. Amma kun ga maguzan mu na arewa daga Ibrahim sai Sa'idu sai Yusuf sai Musa, kaga bai buƙatar canji. Saboda haka sai ce sunansa Huzunu. Manzon Allah ce kai Huzunu, ya ce daga yau mun canza maka suna, sunanka Sahalu, daɗin kai. Sai ce la ughayyiru ismin sammani abi wa ummi, ni kan ba zan canza sunan da mahaifina ya yi min ba da mahaifiyata. Shi Al-Musayyib shugaban tabi'ai ne, an haife shi gidan manzon Allah, kuma mahaifiyarsa tana hidima gidan Annabi. Bayan manzon Allah ya wafaci ne aka haife shi a gidan, kuma mahaifiyarsa kuma tana aiki gidan manzon Allah. Kaga ana kiran shugaban tabi'ai. Yace abin da ya bashi mamaki, tun daga ƴaƴa da jikoki suna cikin damuwa, yau wannan ya mutu, gobe wannan gobara ta ƙone, gobe asara ta samu wannan, gobe a ce wannan gidansa yayi kaza, baƙin ciki, bala'i iri-iri. Yayi ƙoƙari ya gano hikimar da ke ciki. Yace yana cikin karatu, yana cikin karatu, sai ya hada ya tarar da hadisin da mahaifin nashi ya haɗu da manzon Allah. Da yan musulunta ya tambaye shi me sunanka, ya ce Huzunu. Yace na canza maka suna. Sai ya ce shi a bar mai sunansa ba zai canza ba. To kusan Bahaushe ya ce suna linzami, ko ba haka wani ba, yana bin me shi. To ma'anar Huzunu baƙin ciki. Yace ashe wannan baƙin cikin tun daga kakan kakanmu ne abin ya biyo har zuwa yau muna cikin baƙin ciki da damuwa. To haka idan suna yayi mu'amala, Kai da kake da ɗa, ya kamata ka nemi masu ilimin sanin mai sunan wane. Ba za ka ji an ce wani zarumi ya yi suna ka ce sunansa wane. Ya kamata ka bincika ma'anar sunan, ko ka ce sunansa Harbi, yaƙi kenan. To in ka samu ɗanka suna Yaƙi, ka kullum zai ja maka matsala kenan, ya bige wannan, ya mara wannan, ana kawo ƙara. Akwai sunan da manzo Allah ya canza, kaman Asiya da ainun Asiya, sai aka canza mata suna zama Asiya. To Asiya da ainun ma'ana al-ma'asiya, mai yawan saban Allah. Saboda akwai sunaye manzo Allah da ya canza da yawa daga ciki, kamar shi sunan wannan shi baban Musayyib, Sa'id bin Musayyib, shine Huzunu kakansa kenan, ya ƙi karɓar wannan sunan sai ya canza da wani suna, sai ya zama wannan sunan yana bin su baƙin ciki da damuwa. Kamar a ce da kai Abdul Fattah, kaga Al-Fattahu buɗi kenan. Saboda haka in za ka samu ɗanka suna, kada sunan ya maka daɗi, ka ji ayin wani suna, wani ma ƙoƙari yake a gayyato sunan da babu irinsu a garinsu, a ce ɗansa kaɗai ke da wannan suna ko don jin daɗinsa. To ko da ka ji suna, ko da an kawo suna a hadisi, an kawo shi ne don a ba da labarin mai shi. Idan ba an ce an rawaito hadisin daga shi wannan mai sunan ba, ko ya rawaito, to ka san sahabi ne. Saboda muna fatan wannan shine ɗan kaɗan daga cikin tarihin wannan hadisi. Marawacin wannan hadisi Musayyib bin Hazan ya ce lamma hadara Aba Talibin alwafatu, lokacin da mutuwa ta zo wa Abu Talib. Abu Talib baffan manzon Allah ne, kuma yana da suna Talib, yana shi Talib din wato ɗansa ne daga cikin ‘ya'yansa. An ce ya fi son kowa, ya fi son shi da kowa cikin ‘ya'yansa. Kuma sai aka yi rashin sa'a, aka neme shi aka rasa. Zaki ya cinye shi, ki giwa ta cinye shi, aka neme shi aka rasa gaba ɗaya. Kuma Abu Talib shi ya rene manzon Allah alayhi salatu wassalam. An ce a cikin ‘ya'yansa, a cikin wayanda yake raino, babu wanda yake so irin manzon Allah. Shi Abu Talib wato mutum ne wanda aka ce yana da irin barazana a gidansa, ana tsoronsa, irin mazajen nan ne wanda in shiga gida ba mai magana, kuma akan shimfiɗarsa ba mai zama, amma manzo Allah yakan zauna a wurin saboda san da yake masa. Kuma shi da kansa yi magana cewa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariya. Ni na san addinin Muhammadu mafi ficin addini ne a dukkan halittun duniya gaba ɗaya. Amma abin mamaki ya ce laulal malamatu, in ba don kada a zarge ni ba, ko kuma a yi mu a riƙa zagi na, ya ce wallahi da na bi addinin Muhammad. To amma ina gudun kada a ce muna manyan mutane muna shin addinin yara. Kaji abin ne hana musulunta shi, kada a ce da girman ka kana tare da iyalci. Amma ya san addinin manzo Allah shine addini na gaskiya, babu addini irin shi, amma ba zai yadda ba don kada ya abin kunya. To kuma wannan din shine abin kunyar a mutu ba akan addini ba, ko ba haka ba? Lokacin da mutuwa ta zo Abu Talib, ja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya je gurinsa. Fa wajada indahu Aba Jahal bin Hisham wa Abdullahi bin Ubay bin al-Mughira. Da ya je domin ya tallata masa musulunci, sai tare da Abu Jahal bin Hisham da Abdullahi bin Ubay bin Umayya bin al-Mughira, su ma suna wurin. Shi ya je ya tallata nashi musulunci, su ma sun je su tallata nasu kafirci wa tunda mutuwa tana gab da shi. Kaga kenan gaba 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 zaki ake cewa baya sai yake. Shi yana gudun kada ya kunyata, su kuma son su zuga shi. Wannan shi ya nuna a matsayinka na musulmi ka tallata addinin ka wa makwabcinka, ka tallata addini wa abokin kasuwanci. Amma mu saboda wayewa sai kaga an waye gari ma wani abokin sa ma baka ma son kai magana addinin musulunci kusa da shi, kamar ƙauyenci ne. Ya kamata makwabcinka, abokin kasuwancinka, ka tallata masa musulunci, ba mamaki wata rana ya musulunta. Da manzo Allah ya je gab da shi, ya ga yana gab ga mutuwa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Abi Talib, sai manzo Allah ya ce wa Abi Talib, ya am, ya dan uwan mahaifi, qul la ilaha illallah kalimatan ashhadu laka biha indallah. Ka faɗi wannan kalmar, ka ce la ilaha illallah, zan tsaya a gaban Allah in shaida cewa ka musulunta.
Kawai abin zaka faɗa kenan. Kaga ya isa da nashi da'awa ko? Faqala Abu Jahal wa Abdullahi ibn Umayya, sai shi Abu Jahal da shi Abdullahi ibn Umayya suka ce, ya Aba Talib, a targhabu an millata Abdul Muttalib? Yanzu zaka kyamaci addini tafarkin Abdul Muttalib, ka shiga wani addini empty wanda baka ma san matsayinsa ba? Yanzu zaka kyamaci addinin iyaye da kakanni? Shi yana cewa ka ce la ilaha illallah, su kuma suna cewa kada ka faɗa, kada ka yadda. A targabu an millati Abdul Muttalib, za ka bar addini ka ki addinin Abdul Muttalib, kada ka yadda. Falam yazil Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya'ruduha alaihi, annabi bai gushe ba yana bijiro masa da kalmar shahada, ce la ilaha illallah. Wa ya'udu dhaka bitilkal maqala, su kuma suna ƙara maimaita wancan maganin mara kyau. A targhabu an millati Abdul Muttalib, yana cewa ka ce la ilaha illallah, suna cewa yanzu kai a targhabu an millati Abdul Muttalib, kowa na faɗan nashi. To sai malamai suka ce wannan ya nuna wato akwai abin da ake faɗa, wai idan mutum zai mutu kada a ce da shi ya ce la ilaha illallah, sai dai ka riƙa faɗa, idan ya cafka shikenan. Amma wai idan ka ce ce la ilaha illallah, to ba mamaki ya ce ba zai faɗa ba, ko kuma ya ƙi faɗa. A to in ya ce ba zai faɗa ba don kanshi ba, waye ma ne? Ai kan shi yawa. Tun daga manzo Allah yana ce masa ka ce la ilaha illallah, ce la ilaha illallah. Su ko suna cewa a'a, kada ka kuskura ka ba mu kunya, kada ka kunyata muka bar addinin Abdul Muttalib. Manzon Allah bai gushe ba yana bijiro da kalman, su ko suna maimaita wannan kalma din. Hatta qala Abu Talib, har Abu Talib akhir ma kallamahum, ƙarshen abin da ya gaya musu su ya ce huwa ala millati Abdul Muttalib, ya ce ina nan akan tafarkin Abdul Muttalib na mushrikanci da bautar gumaka da dodanni. Kaga sun samu nasara kenan ko? To dama haka Allah maɗaukaki ya kaddara masa, kuma haka Allah ya so. Shi yasa manzo Allah lokacin ya damu da wannan al'amari, har Allah maɗaukaki ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka isa ka shiryar da wanda Allah ya kawar da shi daga tafarki ba. Shi yasa ƴan uwa musulmi, ka tarar ka samu kanka kana musulmi, kana salloli, kana halartar majalisi, kana kan sunar Allah da manzon Allah, ko baka da ko sisi ƙarshen gata kenan. Lillahi allazi, ko baka da komai kana da gata kenan. Babu wata kyauta da tafi kalmar shahada. Duk abin da ka mallaka fa, mutum yana kafiri aikin banza ne. Amma duk talaucinka, in dai ka riƙe addini zaka shiga aljanna. Kuma talaucin karewa zai, ba ƙarshe ba shine mutuwa ba. To har akwai ma hadisi da yake nuna shi talauci ma falala ne. Mun karanta a cikin Riyadus Salihina, duk da yake muna ganin matsala ne, amma lokaci falala ne. Saboda manzo Allah ya ce talakawa za su zauna aljanna adadin shekaru da dama kafin masu kuɗi su zo. Saboda haka Imam musulmi, babu abin da yafi a ce kana musulmi. Zaka Allah madaukake ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Abu Talib dai haka ya tafi. To Abu Talib shine mahaifin Sayyidina Ali. Su a ɓangaren Shi'a da'iman aka karanta irin wannan hadisai ko aka yi bayani, abin yana damun su, ba su yadda da wannan kaliman ba, ba su yadda da wannan hadisin ba, ba su yadda abin ya faru ba. Wato a matsayin Sayyidina Ali a ce mahaifinsa ya zama kaza, to a matsayin shi Annabi Ibrahim da matsayin Sayyidina Ali wa yafi wani? Annabi Ibrahim. Saboda haka wasu abubuwan idan kana so ka zargi Allah ne akan abu, sai ka ce yanzu a matsayin Annabi Ibrahim a ce ubansa ya zama kaza, abun ai ya kamata a duba. Shi kuma Allah ba haka yake ba. Yanzu shi wanda yake da ɗa yana annabi, ɗansa ya zama kangararre, ya masa wa'azi, ya masa wa'azi bai ji ba, ya zai yi? To haka ita wannan kyauta ce Allah ke ba da ita ga wanda ya ga dama. Idan kana musulmi ka zama yadda Allah ya ga. Don haka Abu Talib dai haka ya tafi, cewa yana akan Na'am.
Assalamu alaikum. Wannan dangane da wannan kabiyar, kamar yadda wannan
Eh.
Wai yake cewa wai duk wanda ya ce ai an mun annabi ya mutu akan ma ba ko Allah ma zai azabtar da shi ya ma kafirta.
Eh, to shi ne dai zai kafirta. Shi dai faɗa shi ne ya kafirta domin ya karyata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk ƙoƙari suka ce wa Allah gyara, ya aka yi Allah ya haka. Shi yasa idan aka zo tarihi abin da ya shafi gidan manzon Allah, sai dai a yi bayani ga manzon Allah kaɗai a wuce. Don waɗansu bayanan in kana sauraron su ba za ka ji daɗi ba, kuma za ka zargi Allah akan wasu abubuwa. Saboda haka Abu Talib dai ya ce yana akan wannan hanya, wa aba an ya kula la ilaha illallah, ya ƙi ya faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce amma wallahi, ya ce ina rantsuwa da Allah, la astaghfiranna laka ma lam unha anka, zan ci gaba da neman ma gafara in dai ba a hana ni ba. Ba anzalallahu ta'ala fihi, sai Allah ya saukar da wannan aya, ma kana lil nabi an yastaghfir lil mushrikeena walau kana ulul qurba. Bai dace ba ga wani annabi ya nemi gafara ga wani ko da na kusa da shi ne, kamar yadda Allah ya ga Annabi Ibrahim. Ai ga shi Annabi Ibrahim wa'azi yayi wa'azi kusan kala huɗu. Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Me yasa kake bauta abin da baya gani, baya ji, baya gani, bai amfana ka da komai? Yace ya abati la ta'budu shaytan, kada da bautar shaytan, inna shaytana kana rahmana asiya, shaytan fa tsinanne ne daga mai rahama. Yace ya abati, ya baba, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, ni ilimi ya zo min wanda kai bai zo maka ba, fattabi'ini ahdika siratan sawiya, ka bi ni in kai ka hanya madaidaiciya. Yace ya abati inni akhafu an yamasaka azabun min ar-rahman, bana son azaba ya same ka daga mai rahama, fatakuna lishaytana waliya, sai ka zama abokin shaitan a wuta. Yana masa wa'azi yana sauraron sa, sai da ya gama ya ce aragibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu allolan namu ne baka so kake zagin mu? La in lam tamtahi la arjumannaka wahjurni maliya, in baka daina ba zan tsine maka, ka kaurace mun, bana ma san ganin ka, Allah ya wudanka, ba za ka gama lafiya ba. Ya kore shi. Annabi Ibrahim ya ce salamun alai, aminci ya taba da gare ka ya baba, sa'astaghfiruka rabbi, zan ci gaba da neman ma gafara da Ubangiji na, innahu kana bi hafiya. Kaga shi nan manzo Allah shi ma ya ce zai ci gaba da neman gafara wa wannan baba nashi in dai ba a hana shi ba, kuma sai aka hana shi. Shi ma Annabi Ibrahim ya ci gaba da neman istighfari, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun la tabarra'a minhu, da ya fahimci lalle uban da ya makin Allah ne, sai ya gudu ya bashi. Kun san yayi wa'azi da hikima, yayi ga abun bai wajen bautar gumaka, ya je ya samu gumakan ya ciccire musu kawuna gaba ɗaya, ya bar babban. Aka zo ana tambaya, man fa'ala haza bi alihatina, wa ya aikata wannan mummuna aiki? Innahu lamina zalimin, lalle duk wanda ya wannan aiki azzalimi ne. Suka ce to same na fatan yazkuruhum, akwai wani ƙaramin yaro mun ji ana ambata su, yuqalu lahu Ibrahim, sunansa Ibrahim. Suka ce to fatu bi ala ayunun nas, aje a kawo shi, la'allahum yashhadun, ko sa tabbatar da cewa shi ya wannan aiki. Sai aka ce Ibrahim, a anta fa'alta haza bi alihatina, kai wannan aiki? Ce bal fa'alahu kabiruhum haza fas'aluhum in kanu yantiqun. Ga wanda ya aikin gashi shi ba a sare shi ba, ya muku bayani mana. Suka ce laqad alimta haula, kai kasan bai magana. Yace a to afa ta'buna min dun la ma la kwa ba ta abin da bai magana. Yace uffil lakum wa lima ta'buduna min dun la afala taqilu, tir ga abin da kuke bautawa. Suka ce harriquhu, a ƙone shi, wansiru alihatakum. Shi yasa Annabi Ibrahim shine farkon wanda iyaye suka tsine masa, suka jefe shi, suka yi masa baki, suka ce ba zai gama lafiya ba. Sai Allah ta'ala ce lokacin da ya bar iyayensa, ya bar mahaifarsa, wa Hamna lahu ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. A madadin ya lalace, muka bashi Ishaqa, muka bashi Yaquba, kuma dukkan su annabawa ne. Har manzon Allah kansa daga cikin dangin Annabi Ibrahim. Akan ce Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim, wa Hashim min Quraish, wal Quraish min Arab, wal Arab min dhurriyyati Isma'il bin Ibrahim. Relation kenan. Saboda haka idan aka ce addini zaka yi, to kada ka duba kowa. Su iyaye abin da aka ce ana musu ihsani ko da kafirai ne. Zaman ka lafiya da su, abin da ba sa so ka hannu, Abin da suke so ka yi masu, ka bi dokokinsu, duk abin da ya zama na addini ka girmama su. Amma in suka shiga haƙƙin Allah to baka ba su. Ɗaya daga cikin sahabbai, wata mata ta yi yajin cin aiki, wato ta yajin cin abinci, ba da ci abinci ba. Ɗanta yana wajen manzon Allah kwana 3 da cin abinci, ta rame, ta rame, ya zo ya ganta a rame. Mama lafiya? Ta ce na ji an ce kana wajen Muhammadu. Ya ce eh. Ta ce to ni kuma na yi alƙawari wallahi ba zan ci abinci ba sai ka bar manzon Allah. Ya ce mama, ya ce eh. Ya ce ni bari in gaya miki, inda kina da rai 100 duk su ƙare saura ɗai, wai in bar manzon Allah, wallahi ban bari. Inda da ci abinci ko ki ci abinci da ya fi miki alheri, ki ci abinci kawai inda zaki, amma ni kan ba zan bar manzon Allah. Kun gane magana ko? Saboda ka istighfarin Annabi Ibrahim da istighfarin manzon Allah bai ƙara ma iyayen komai ba, musamman baffansa, illa an mau'idan wa'adaha iya. Annabi Ibrahim kenan, alƙawali kuma ya cika shi. Shi ko manzon Allah a nan ya ce zan ci gaba da yi maka istighfari malam unha, in ba a hana ni ba. Fa anzalallahu, sai Allah saukar da wannan aya a cikin suratul Tauba aya 120 113 cewa ma kana lin nabi an yastafi lil mushrikina, bai dace ba ga wani annabi ya nemi gafara wa mushrikai. Saboda wannan shine abin da yake nuna matsayin Abu Talib. Kuma duk wanda ya ce maka ba wannan ba, to sai ka maka hadisi ko da nasu irin nasu wanda ya tabbatar da matsayinsa. Akwai sauran lokaci kuwa? To nan za mu tsaya. Kuma ina sa ran insha Allah ta'ala wannan ya kamata ya zama ƙarshen karatunmu na wannan sati na shi wannan littafi. Sai Allah ya kai mu sati bayan azumi za mu tashi babi na 10, babu mallaki Allah bil iman wa huwa ghairu shakkin fihi dakhala al janna wa harrama ala an-nar. Insha Allah ta'ala in Allah ya kai mu sabon bayan Ramadan za mu ci gaba da karatu. Amma dai insha Allah ta'ala kuma za mu yi karatu ranar Asabar din da ranar Lahadi, domin in Allah ya saba a ga wata ba kenan. Amma ina sa ran tunda yau dai muna 21, ba maki zai zama azumi zai zama Litinin kenan ko Lahadi. To kaga idan Lahadi ne babu karatu, amma dai ran Asabar insha Allah ta'ala za mu yi karatu abin da ya shafi bayani akan azumi, abubuwan da suke bata azumi da abubuwan da ake so a yi da abin da ya kamata a kiyaye shi lokacin azumi insha Allah. Wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullah.